Sai muka shiga sai wani wuri, na ga wani guri haka matsakaici daidai gwargwado, ba komai a ciki sai sallah ya sai Qur'ani. Na ce nan fa? Sai ce ɗakina ne na ƙiyamun laili da ibada. Na dawo gida ina so in keɓanta da Allah, ko da yamma ko da rana, kawai wannan wurin zan shiga. In an ga na shiga nan gurin, daman ba a mun magana kuma ba a kwankwasa mun ƙofa. Wallahi ya burge ni mutumin nan matuƙa wallahi. Wuri ne khali kawai, wannan ɗakin ba kowa ba komai a ciki, ba kujera ba komai, sai sallah ya sai ƙur'ani kawai. Ya ce ko yana gida ko da rana yakan shiga ya kalwa a wurin awa 1, awa 2. Inda daddare ne in zai kiyamun laili ya fito ya baro ɗakinsa, nan yake shiga. Yaro baya zuwa wurin, matarsa ma ba za ta zo ba, wanda yake zuwa takura masa, daga shi sai Allah. To ina so na gaya muku wani abu guda. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya mana afuwa. Astaghfirullah, tubu ilai. Wallahi yana daga cikin rabo da Ubangiji zai maka, Allah ya taimake ka, kana iya samun wani lokaci da kake iya keɓanta tsakaninka da Allah kawai, kana ganawa da shi, ko sallah ko kana zaune kawai kana zikiri. Ba sai lalle a masallacin unguwarku ba, ya ka iya tafiya wani wuri da ba a san ka ba, ka je kai fakin, ka shiga masallaci, ka koma gefe, ka je ka zauna ka ta zikiri. Wallahi yana daga cikin ni'imar da Ubangiji zai ma in Allah ya taimake ka kana iya yin wannan, ko da a wata sau ɗaya ne ko sau biyu. Wannan rayuwar dole sai mutum ya ɓoye kansa. Hatta gidanka idan baka sa wa iyalinka shamaki ba, to bara lalle ne su bar ka bauta Allah ba.